Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ramin Mugunta, wanda marubuciyar Real Antin Beauty ta rubuta. Girgiza kai kawai Muktar yana mamakin su. Lallai waɗannan mutane daga ganinsu akwai shakuwa sosai a tsakaninsu. Ka ga Ammar, mu je can mu zauna, don ni ma wallahi na gaji. Don kar in tsai da ku ne shi ya sa na yi shiru. Dariya sosai Salim ya tukun ya ce ashe ragwayen muna da yawa, a lallai na samu aboki. Tun da wani ne dai a nan yana iƙirarin shi ba rago ba ne. Ammar bai ce wa Salim komai ba, ya ja hannun Muktar suka koma gefe. Sannan ya ɗaga murya daga can ya ce ma Salim, in ka ga dama kai ta tsayuwar ragon banza da wofi. Da sauri Salim ya zo inda suke ya zauna a gefen Muktar, shi ma Ammar ya zauna daga ɗaya gefen nashi. Tukun Salim ya ce, aboki muna jin ka, yi tambayar da za ka yi mana, lokacin shiga lectures ya yi. Ya ce eh haka ne, kaga lokaci ya kusa. Ok, daman tambayar da zan muku ita ce a ina kuke a Najeriya ne? Tare suka haɗa baki wajen faɗin Kaduna muke, unguwar Rimi. Ya ce haba don Allah, ku ce kawai gari ɗaya muke kuma unguwa ɗaya. Ni ma ɗan unguwar Rimi ne, amma na bincika na fi zama ba na zama a unguwar Rimi, na fi zama a hayin Rigasa. Suka ce kai don Allah, mu gidanmu ɗaya, Hassan da Usaini ne, ‘yan biyu ne, amma saboda rashin jin da Ammar ne aka raba mana suna, babanmu shi ne Alhaji Idris Mai Naira. Salim ya faɗa yana murmushi. Shi ma Muktar murmushi ya sannan ya ce haba don Allah, wani lokacin ina jin yawan babana yana faɗin Alhaji Idris Mai Naira, amma ban taɓa ganin shi ba, abokin shi ne sosai, ni ɗan gidan Alhaji Ahmad Makarfi ne. Da sauri suka haɗa baki wajen maimaita, Alhaji Ahmad Makarfi abokin babanmu ne sosai fa, dama kai ne Muktar yaron shi? Ya ce eh ni ne, ka ce ‘yan uwa muke, amma lokacin shiga lectures ya yi, bari mu yi sauri mu shiga, zuwa anjima sai mu yi magana. Muktar ya ce mu je, ni ma lectures ɗin zan shiga yanzu. Muktar ya faɗa, dukkaninsu suka miƙe suka kama hanyar hostel ɗinsu na 'yan makaranta. Al'amarin Momi kam goge aman ta yi sannan ta kama Hannatu suka je bayi. Ruwa ta haɗa mata mai zafin gaske sannan ta bar ta ta yi wanka ta fito. Durowar kayanta ta buɗe ta ɗauko mata doguwar riga ta atamfa ɗinkin Buba wanda ta je kasuwa da kanta ta siyo mata. Bayan Hannatu ta fito daga wanka ta zura bubar da Momi ta ɗauka mata sannan ta koma kan gado ta kwanta. Momi na mata sannu. Buɗe idon take da wuya Dr. Islam ta yi sallama, amma sallamar Momi ta yi haɗi da amsa sallamar Momi ta yi haɗi da jawo mata dressing mirror ta zauna. Gaisawa suka yi tukun Dr. Islam ta ce ina mara lafiya. Nuna mata Hannatu ta yi da hannu tana faɗin ga tana a kwance. Tashi Hannatu Momi ta yi a lokacin sa mu sun shigo, jingina mata filo Ammi ta yi. Da ta ga ba za ta iya zama ba sai ta kwantar da ita a kan cinyarta. Gaishe da Dr. Islam ta yi sannan Dr. Islam ta tambaye ta me ke damunta. Ta ce zazzaɓi nake ji da jiri, sai ciwon kai kuma ina cin abinci amai nake yi baya zama, ta faɗa hawaye na gangaro mata. Kallon kallo aka koma tsakanin Ammi da Momi da Hajiya, dukkaninsu wata kalar faɗuwar gaba ce ta riske su. Babu zato babu tsammani, Allah ya sa ba abin da suke tunani ba ne. Yaushe rabonki da kiga al'adarki? Dr. Islam ta tambaye ta. Sai da Hannatu ta dukar da kanta tukun ta ce, ina ganin al'adata tun farkon wata, amma wannan watan ban gani ba. Gashi ya fita wani ya ƙare. Murmushi Dr. Islam ta yi, ta ɗauka Hannatu na da aure sannan ta ce, ungo wannan kwalbar, ki je ki yi fitsari ki kawo min. Karɓa Hannatu ta yi, Ammi ce ta yi ƙarfin halin yin murmushi sannan ta ce, ma Hannatu mu je ki yi fitsarin. Gaba Hannatu ta yi, Ammi na biye da ita a baya, tana goge hawayen da ya gangaro mata a fuska. Tana tsananin jin tausayin ‘yarta, Allah ya sa ba abin da suke tunani ba ne. Dr. Islam ta tambayi Momi mai gidanta yana kusa? Ta ce Alhaji kowa, cewar Hajiya. Momi ta ƙaƙalo murmushi kafin ta yi halin saurin cewa a mai gidanta baya ƙasar ma. Ta dawo gida ne saboda ciwon babu mai taimaka mata a gidanta. Shi yasa kawai Hajiya ta ce ta dawo nan kusa da ita. Murmushi mai ƙayatarwa Dr. Islam ta yi sannan ta ce, amma sabon aure ne ko? Ta ce eh ba daɗe da yin auren ba, watan su 2 kenan cewar Momi. Ok to Allah ya tabbatar mana da alkhairi, ga dukkan alamu dai tana ɗauke da ciki. Wani kalar faɗuwar gaba ce ta riski Momi har sai da ta dafe ƙirjinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Momi ta fara nanatawa a cikin zuciyarta.
Ita kuwa Ammi ta ji dukan abin da Dr. Islam ke cewa, sannan ta yi farin ciki da hakan. Sannan ma wata hikima ce ta Ubangiji, kuma za su karɓi abin da Allah ya tsara musu. Ba za su taɓa saɓa wa umarnin shi ba, kuma ba za su taɓa bijire ma ƙaddara ba. Allah ya riga ya tsara mata hakan tun kafin a halicce ta. Don haka babu komai, in ma cikin ne gare ta tana maraba da shi, kuma a shirye take da ta ɗauki duk wata ƙaddarar da ta zo musu. Fitowar Amma riƙe da hannun Hannatu ne ya dakatar da Hajiya daga 'yar hirar da suke yi da Dr. Islam. Karɓar robar fitsarin ta yi sannan ta yi musu sallama haɗi da musu alƙawarin da yamma insha Allah in ta dawo aiki za ta zo da sakamakon. Ammi kamar babu abin da ke damunta ta ɓoye tarin fargabar da take ciki sannan ta ce, "To dokta, muna sauraron ki. Don Allah ki zo da yamma, Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Amin Hajiya Fatima ta amsa, ita ma zuciyarta fes, tana mai tabbatar ma kanta insha Allahu wannan cikin alkhairi ne kuma shi zai ba su ƙwarin gwiwar haɗa Muktar da Hannatu aure. Bayan Dr. Islam ta wuce Ammi ta dawo, lokacin Momi da Hajiya sun sauko ƙasa. Na Ammi ta tada Hannatu sannan ta jingina mata fulo ta zauna. Tambayar ta take me take sha'awar ci. Wake take so. Kwaɓa ɗan waken Ammi ta yi, Hannatu na gefe sai uban haɗiye yawu take yi tun kafin a fara jefa shi a cikin ruwan zafi. Sai da ruwan ya yi zafi har ya fara tafasa sannan Ammi ta jefa ɗan waken. Minti 10 tsakani ɗan waken ya fara ɗaga murfin tukunyar, alamu ya dahu kenan. Kwashewa Ammi ta ta zuba shi a cikin ruwan sanyi, dama ta riga ta soya man gyaɗanta. Plate ta ɗauka mai ɗan faɗi ta zuba ma Hannatu. A nan kicin ɗin Hannatu ta zauna ta ware ƙafa, tana ta cin ɗan waken ta hannu baka hannu ƙwarya. Cikin mintuna ƙalilan Hannatu ta gama cin ɗan waken. Ta suɗe plate ɗin tas, duk abin da take yi Ammi tana zaune a gefe tana kallon ta har lokacin da ta kammala. Cikin dabara Ammi ta share hawayenta tana roƙon Allah ya bata ikon cinye jarabawarta. Plate ɗin Ammi ta karɓa ta wanke a sink sannan ta mai da shi ma'ajiyarsa. Ta ajiye sannan ta kama hannun Hannatu suka fito falo. A lokacin agogo ya buga ƙarfe 4 daidai. Ba su ko zauna ba suka shiga bayin da ke maƙale a falon suka ɗaura alwala. Ƙarfe 5:30 daidai Dr. Islam ta shigo cikin gidan. Inda aka tanada don ajiye motoci ta je ta yi fakin ɗin motar sannan ta fito hannunta riƙe da fararen takardu. Shiga cikin falon ta yi ta yi sallama, amsawa su Ammi da ke zaune suna hira jefi-jefi. Ta amsa fuskar ta ɗauke da murmushi wanda ba za a kira shi murmushin farin ciki ba ko akasin haka. Gaisawa suka ƙara yi kamar ko da yaushe sannan Dr. Islam ta miƙa wa Ammi takardar da ke hannunta. Cikin harshen Turanci ta ce ma Ammi, Hannatu na ɗauke da cikin sati 3 da 'yan kwanaki. Murmushin yaƙe Ammi ta yi da kyau sannan ta ce, "Masha Allah, gaskiya na yi farin ciki da samun wannan cikin, Allah Ubangiji ya inganta mana." Amin summa amin da Hajiya suka amsa cikin sanyin jiki. 5,000 Ammi ta ɗauko ta miƙa wa Dr. Islam sannan ta yi mata godiya ta tafi. Cikin falon ta koma ta zauna tana kallon Hajiya da Momi da suka rabka uban tagumi. Da ka kalle su za ka tabbatar da suna cikin matsanancin tashin hankali, musamman Momi. Wayar Ammi da ke ajiye a kan kujera ce ta kawo haske, alamun kira na shigowa. Miƙa hannu ta ta ɗauka jiki ba ƙwari ta kara a kunnenta, sallama ta yi. Daga ɗaya ɓangaren aka ɗauka, Abba da ke zaune yana hutawa ya ce ma Ammi zai aiko direba da mota yanzu ya ɗauko su saboda yana da meeting ƙarfe 6. Ammi ko ce mai ta yi ya ƙaraso akwai maganar da za su yi mai muhimmanci don Allah. Ya ce, "Okay, ga nan zuwa, amma lafiya ko?" Ta ce, "Eh, lafiya ƙalau, amma don Allah ka shigo yanzu kafin lokacin shiga meeting ɗin ya yi." Kashe wayar Abba ya sannan ya ɗauki key ɗin motar shi ya fito. Minti 15 tsakani Abba ya iso, lokaci ɗaya suka shigo falon da Alhaji. Kamar kullum hannunsu riƙe cikin na juna kamar abokai suka shigo cikin falon, bakinsu ɗauke da sallama. ‘Yan biyu da ke zaune suka gaishe su sannan suka miƙe suka shige cikin ɗakin Hannatu. Bayan sun kammala gaisuwa ne na Hajiya ta fara musu Abba bayani. Lokacin da Abba ya ji abin da Hajiya ta faɗa kamar zai nutse saboda kunya. Shi kenan daga wani kalar idon zai kalli Ammi. Ɗagowa Momi ta yi suka haɗa ido, rarrafawa ta yi ta kwanta a ƙafafuwan shi tana wani kalar kuka mai tsuma zuciya. Cikin dasasshiyar murya ta ce, "Yanzu Abban Muktar haka za mu bar 'yar nan cikin ƙuncin rayuwa?"
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuka sosai Momi take tana tsananin jin tausayin Hannatu. Cikin maganganun da take yi ne ta ce, Abban Muktar, don Allah ku taimaka a cire ma yarinyar nan cikin nan da ke jikinta. Ba za ta iya ɗaukar ɗawainiyar shi ba. Ina tausayin ta da yawa, ta yi ƙanƙanta. Ta yi dashe maganar hawayen baƙin ciki na zuba a fuskarta. Gyara murya Alhaji ya yi wanda ya sa Momi sassauta kukan da take yi. Ya ce, ina so ku fahimce ni abin da zan faɗa muku. Amina, Shafa'atu, wannan duk abin da kuka ga ya faru daga Allah yake. Allah ba zai taɓa ɗaura ma bawansa abin da ba zai iya ba. Sannan hakan kar na sake na ji hakan ya shafi zamantakewarku. Cikin jikinta kuma ba za a zubar da shi, cikin jikinta kuma ba za a zubar da shi ba. Tunda ta iya ɗaukar ciki, to tabbas za ta iya haihuwa. Don haka kar in sake jin wani ya yi maganar a zubar da cikin nan. Murmushi Ammi ta yi wanda duk halin da take ciki na farin ciki ko akasin haka shi fuskarta baya nunawa. Kullum tukunna ta ce, wallahi Alhaji babu komai, ni na gode ma Allah ma da cikin nan ya shiga. Kowa sai da ya ɗago ya dubi Ammi. Hawayen da ya gangaro mata ne ta share sannan ta ce, wannan cikin shi zai haddasa soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu. Sannan ko babu soyayya, ƙiyayya ce a tsakaninsu, dole Muktar ya auri Hannatu. Ba don ko tana ‘yata ba a'a, sai don su rufa ma kansu asiri. Wannan ita ce kaɗai hanyar da za su rufa junansu asiri. Amma a nawa tunanin kenan. Abban Muktar, ya ka gani? Alhamdulillah Abban Muktar ya furta saboda shawarar da Ammi ta kawo ita kaɗai ce hanyar da za su bi don rufa ma junansu asiri. Amma me duk wanda ya fito yana son Hannatu, ita ma tana son shi, kuma zai riƙe ta amana, to tabbas ba zan mata auren dole ba. Ita ma tana da ‘yancin da za ta zaɓa wanda take so, ba wanda zai mata dole. Murmushi Alhaji ya sannan ya ce, wannan ma shawara ce, sai dai duk ku ajiye zancen nan a gefe, sai Allah ya sauke ta lafiya tukunna. Momi kuka sosai take yi ta rasa wani kalar baki za ta gode ma Ammi. Ammi ba ta sani ba. Rarrafawa ta yi kusa da Ammi ta rungume ta tana cewa, hakika ke ‘yar uwata ce ba kishiya ba. Samun irin ki a zamanin nan sai an tona. Na gode. Dan ban san wane kalar baki zan baki haƙuri ba ko na gode miki. Allah ya saka miki da gidan aljanna. Da amin duka ɗakin suka amsa sannan Alhaji ya ce, za ku tafi da Hannatu ne ko za ku bar ta a nan ta zauna? Mummy ce ta saurin cewa Alhaji a taimaka a bani ita ta zauna a wajena har ta haihu, sannan ba zan ɓoye mata tana da ciki ba, kamar yadda Ammi Muktar ta ce, tana da haƙƙin ta san tana da ciki ko ba komai ita ma uwa ce nan gaba kaɗan. Ɗan jim kaɗan Alhaji ya sannan ya ce, rashin faɗa ma Hannatu ba shi ke nufin ba za ta gane tana da ciki ba, za ta iya ganewa ko da wani lokaci. Muktar ya kamata a sanarwa shi ne ya zama dole ya sani yanzu. Ke uwa ce za ki iya sanar da ita a kowane lokaci, amma ban da yanzu saboda hankalinta bai gama kwanciya ba. Ki bari sai lokacin da hankalinta ya kwanta tunda kuna tare sai ki sanar mata duk ba ta ɓaci ba. Waya Alhaji ya ɗauka ya kunna data sannan ya duba in Muktar yana online sai su yi maganar da shi a yi ta ta ƙare. Lokaci ɗaya aka ya ci sa'a Muktar yana hawa WhatsApp kiran Muktar ya shigo. Gyara zama ya miƙa ma Ammi wayar ya ce, to sai yaya? Yadda Muktar zai gamsu ki sanar da shi ko? Ajiyewa Ammi ta gefe kusa da ita da yake wayar babba ce, sai ga Muktar ya bayyana yana kallon su suna kallon shi. Ido Muktar ya tsira ma Ammi yana nazarinta. Cikin kwanakin nan da baya nan gaba ɗaya ta canja mai, duk ta rame, kamar ba Ammin shi ba. Wata kunya ce ta lulluɓe shi sosai har bai san sanda ya dukar da kanshi ba. Sallama ya yi musu kanshi a duƙe, amsawa suka yi gaba ɗayansu. Murmushi kwance saman fuskar su musamman Ammi, in an cire Momi wacce ko kallon wayar ba ta yi ba. Sai ma miƙewa ta za ta wuce Alhaji ya mata alamar da ta koma ta zauna. Babu musu ta koma ta zauna tana zabga Muktar rara, wanda shi bai san da shi take yi ba ma. Bayan sun gaisa ɗaya bayan ɗaya har Hajiya na mishi tsiyar ya tafi Saudiyya da aurenta a kan shi, bai ko leƙo ya faɗa mata ba. Don haka tana nan tana jiran shi ya dawo ya bata takardarta. Shi ma cike da wasa ya ce haba uwar gida sarautar mata, tafiyar ce ta zo min babu shiri. Batun saki kuma na ƙi na sake ki, wato har wannan tsohon ya mantar da ke auren zoben da muka yi babu saki ko? Kuma babu yaji. Muna nan a maƙale don haka babu zancen saki, na yarda a hukunta ni.
Haka suka ɗauki lokaci mai ɗan tsayi suna wasan jika da kaka tsakaninsu, sannan Alhaji ya kira sunan shi. Muktar, ina so mu yi magana mai muhimmanci da kai, amma ina fata ba wani abin kake ba ko? Ya ce, eh Alhaji, ina jin ka. Ya ce, yauwa, Allah ya ma albarka. Magana ce akan Hannatu. Kwana 2 nan ba ta da lafiya, yau da safe Dr. Islam ta zo, ta duba ta, har ta ba ta magani, sannan ta duba fitsarinta, ta gwada kuma result ya fito tana ɗauke da cikin wata 1 da sati 3.